Ƙungiyar ƙasashen AES ta fitar da wata sanarwa mai taken gargaɗi ga waɗanda suka ɗauki nauyin kai hari a ƙasar Nijar. Muna fatan za ku kasance da mu domin jin me wannan sanarwa ta ƙunsa. Kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattauna ne akan wata sanarwa da ƙungiyar ƙasashen Sahel ta fito a daren jiya Asibiti kenan, akan harin da aka kai 28 zuwa 29 ga watan Janairu, wanda an kai harin ne a sansanin sojin sama na Bataliya ta 101 a filin jirgin sama na Diori Hamani da ke Yamai a ƙasar Nijar. Ƙungiyar ta ce babu shakka wannan hari ne da aka shirya shi da gangan, wanda an tsara shi ne kuma ba tare da wani dalili ba, wanda an kai harin ne akan kayayyakin more rayuwa na zamani da kuma wuraren fararen hula, wanda hakan babbar barazana ne ga zaman lafiya a cewar ƙungiyar. Ƙungiyar ƙasashen Sahel ta yi Allah wadai da waɗannan munanan ayyuka na tsaro na kuma rashin imani da rashin nuna bambanci, ba wai ga wata ƙasa mai mambobi ba, a'a, har ma da tsaron gama gari da kuma kwanciyar hankali a yankin da kuma ƙoƙarin haɗin gwiwa da zaman lafiya da ci gaban da al'umma yankin Sahel ke ƙoƙarin yi. Ƙungiyar ta gargaɗi masu aikata laifuka. Ƙungiyar ta kuma sake tabbatar da cewa masu aikata wannan tashin hankali da kuma duk wanda ke ba su kuɗi, ya ba su makamai, ya ba da labari ko kuma ya tallafa musu a siyasance, za a hukunta shi. Saboda ayyukan ƙasashen da ke cikin ƙungiyar AES sun kasance cikin haɗin kai a kuma shirye suke wajen himmatuwa wajen yaƙi da ta'addanci da kuma yaƙar masu goya ma wannan 'yan ta'adda baya. Ƙungiyar AES ta bayyana cewa tana nuna goyon bayanta ga jama'a da kuma gwamnatin ƙasar Nijar da kuma yaba ma wannan sojoji wajen jarumta da jajircewa wajen kare al'umma. Ƙungiyar ƙasashen Sahel ta sake nanata cewa babu abin da zai iya rage ƙudurin al'ummar Sahel na kare mallakar wannan yanki. Menene ra'ayinku akan wannan sanarwa? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin kumantar. Amma idan wani ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Da zarar mun samu labari za mu zo muku da shi. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.